Bayan na tattaunawa da aka yi cikin harshen Hausa da Janar Tiani Abdurrahmani, shugaban sojojin jamhuriyar Nijar kuma wanda ya jagoranci kwato ma ƙasar ta Nijar 'yanci ƙarƙashin rundunar CNCA, wato da za a iya cewa suke ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da ma kwato dukiya da kuma wato kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a daidai lokacin da mutane ke ci gaba da ganin cewa wannan lokaci ne da ya kamata a ce ƙasar ta Nijar ta samu 'yancin kai. Sai dai Janar Tiani Abdurrahmani ya ci gaba da wato bayyana matsaloli da suka shafi Nijar da kuma yin Allah wadai ga Turawa wanda suke mulkin mallaka ga ƙasar ta Faransa, irin su ƙasashen Faransa da sauran ƙasashen yammacin Afirka da ma wato lardin Amurka, wanda za a iya cewa babban dai ƙalubalen da Nijar ɗin ta fuskanta yadda ƙasar Faransa ke ci gaba da mulkarta da kuma juya ta. Janar Tiani Abdurrahman da ya tabbatar da cewa Allah zai sa kayya a tsakanin su da waɗanda suke ganin cewa tamkar wato sun cuce su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a kuma sharhi da muke na musamman dangane da al'amuran da ke faruwa a jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar dai ta Nijar wanda ya kasance wato shine soji kuma shugaban wato tawagar da ta kifar da gwamnatin Bazoum, wato Janar Tiani Abdurrahmani, ya dai bayyana a cikin wani bidiyo wanda aka tattauna da shi cikin harshen Hausa. Za mu yi ƙarin bayani dangane da muhimman bayanai da kuma batutuwa da aka tattauna game da waccan hira, da kuma makomar Muhammad Bazoum kan wannan mulki, da kuma yadda ake ganin ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali za su iya haɗa kai wajen taimaka ma ƙasarsu da ma yankunansu da al'ummarsu. A kuma wannan sati Janar Tiani Abdurrahmani ya yi gargaɗi ga 'yan kasuwa wanda ake ƙoƙarin ƙarawa mutane kuɗi, wanda za a iya cewa wani mataki ne na musamman wanda gwamnatin sojin ta ɗauko domin rage wato kayan fito, ma'ana awo. Ya zuwa yanzu dai gwamnatin ta rage kusan kaso 15 cikin 100 na kuɗin da take karɓa wajen auna kayayyakin masarufi a Nijar. Ƙasar ta Nijar dai ta kasance babban hanyoyin da take samun kuɗi da su ne hanyar taranzi da ake fitowa da kayayyaki daga ƙasashen Turai. Kuma mafi akasari dai akwai manya-manyan 'yan kasuwa a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma Janar Tiani Abdurrahmani ya gargaɗi irin waɗancan manyan 'yan kasuwanni masu yin amfani da ƙarfinsu wajen ƙarawa al'umma kayan abinci. Kuriya wannan sati Hutu Yunusa, wato mai kamfanin shinkafan nan, shi ma dai ya rage wato farashi sosai da sosai akan wato abin da ya shafi shinkafarsa. Yanzu haka dai ana kallon yadda wato ƙasar ta Nijar za ta fara gogayya da ƙasashen duniya bayan da ta sami 'yancin kai. Sannan kuma Nijar ɗin za ta ƙara duba yiwuwar wato ƙulla alaƙa da wato wasu ƙasashen duniya. A bayan da ƙasar ta Nijar ta yanke alaƙa ta da ƙasar Nijar, wato da ƙasa ta irin Faransa, amma kuma tana da haɗin gwiwa yanzu haka da ƙasar Burkina Faso, Mali. A kuma yammacin yau dai ne aka fitar da wata sanarwa da ke cewa Algeria za ta shiga tsakanin rikicin da ake da Nijar da kuma Faransa, da ma ƙungiyar ECOWAS da ma kuma ɓangarorin gwamnati, wato wanda za a iya cewa ma'ana na farar hula. Sojojin da Nijar ko kuma ƙarƙashin jagorancin Janar Tiani Abdurrahmani sun amince da wato ƙasar Algeria ta shiga tsakani domin dai wato samun maslaha, wadda ana ganin cewa irin wannan abu zai iya taimakawa ƙwarai da gaske wajen samun maslaha tsakanin masu mulki da kuma fararen hula. Sai dai kuma mutane na ci gaba da ƙorafi dangane da yadda sojojin ke ci gaba da kwamushe wasu daga ɓangaren jam'iyyar PNDS tarayya, jam'iyyar Muhammad Bazoum da kuma Mahamadou Issoufou. Daidai yake dai an fahimci cewa a wannan sati an samu rabuwar kai tsakanin ɓangaren Bazoum ɗin da kuma na Mahamadou Issoufou. Hakan kuma ya ja hankulan mutane ƙwarai da gaske da ake ganin cewa tamkar siyasa ce. Yanzu haka dai abin a jira a gani shine yadda wato sojojin na Nijar za su ƙara tsara wato ya ce Nijar ɗin za ta kasance bayan kwato 'yanci, ko kuma ana ganin cewa wannan wato abu da aka yi zai tabbatar Nijar ɗin ta kama hanyar samun 'yanci. Sai dai kuma har yanzu alƙawarin da Faransa ta yi yanzu bai cika ba na gama kwashe wato sojojin ta sama da 500,000 da ke Nijar. Sai dai kuma babban nasarar da ƙasar ta Nijar ta shine fitar da jakadan ƙasar ta Faransa daga Nijar ɗin. Ku tafka muhawara a kai.